Sun lura cewa akwai wanda suke ta'ammuli da safara na yara ƙanana, ta yanda idan mace tana da ciki za su yi renon cikin, bayan ta haihu su karɓa su biya kuɗin asibiti, sannan matan ta tafi, da nufin cewa ita matan ita ta amince cewa ba za ta iya ɗaukar nauyin cikin ba ko kuma ɗaukar nauyin yaron da ta haifa. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ƙarƙashin Locust Division Police Station da yake Locust, mun samu rahoto cewa akwai abin da yake tafiya a anguwan Barundi, wanda mutanen anguwan Barundi su suka sanar da hukuma cewa lokaci zuwa lokaci sun lura cewa akwai wanda suke ta'ammuli da safara na yara ƙanana, ta yanda idan mace tana da ciki za su yi renon cikin, bayan ta haihu su karɓa su biya kuɗin asibiti, sannan matan ta tafi, da nufin cewa ita matan ita ta amince cewa ba za ta iya ɗaukar nauyin cikin ba ko kuma ɗaukar nauyin yaron da ta haifa. Wanda biyo bayan haka bincike ya yi bincike, muka yi nasaran samun ɗaya daga cikin iyayen waɗannan yara, wanda bayan ta haifa aka ba ta kuɗi, aka ce mata kuma bayan lokaci-lokaci za ta iya ta dinga ganin wannan ɗa da ta haifa, wanda bayan lokaci ta buƙaci ta ga wannan ɗa da ta haifa, wanda ba ta ga hakan ba, hakan bai samu ba, ya sa ta ɗaga murya ta ce ita fa sai ta ga abin da ta haifa. Wanda biyo bayan samunta da kuma wanda ta karɓi wannan yaro ya kai ma rundunar 'yan sanda, muka yi bincike mai zurfi kuma muka yi nasarar samun waɗannan mutane da muka lissafa a sama, akalla mutum 15 tare da ita a Khadija 16 kenan. Muka yi nasarar samun su, kuma bayan faɗaɗa bincike muka gane cewa akwai dalilai ƙwarara da ya kamata mu sanar da al'ummar jihar Gombe wannan abu da ya faru, da nufin cewa iyaye za su kula su san menene yake tafiya kuma ta yaya za su yi su kare wato ainihin iyalansu daga faɗawa irin wannan laifi.
Kamar waɗanda
Muna da rahoton yara biyar wanda mun yi recovering yara uku yanzu. Mun samo yara guda uku a nan faɗin jihar Gombe wajen bincike da gano wannan ɗanta na ina, wannan ɗan na ina. Kuma a nan, kamar yadda na faɗa muku, akwai hadda iyayen yaran wanda suka ba da 'ya'yan aka ba su wannan kuɗi ko da na jinya ne.
Ba su faɗa yawan adadin kuɗin ba.
Na farko akwai wanda aka ba da 100,000, wanda ita mahaifiyan wannan, ita mahaifiya ɗin 80,000 ya isa hannunta da niyyar cewa ta kula da lafiyanta so da ta farfaɗo daga wannan da take.
To 'ya'yan.